أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan haka, insha Allah tabaraka wa ta'ala, wannan wani ɗan tsokaci ne zan yi musamman dangane da karatun da na gabatar jiya da kuma ma dai a duka sauran karatuttuka da ake gabatarwa a wannan shafin ko a wasu shafuffuka daban, musamman akan abin da ya shafi a janibin Ibnu Taimiyya Alharrani, wanda Allah ya gani karatun da aka yi jiya wasu da yawa daga cikin salafawa sun kira ni, wanda wasu in sun kira sai su yi al'adan da suka saba ɗin, zagi, cin mutunci da sauransu. Wasu kuma in sun kira za su yi tambaya da kuma ba da shawarwari, wanda kuma shi wannan koyaushe ƙofa a buɗe take, alal rahabi wasi'a. In mutum ya zo da shawarwari muka ga suna da amfani, ba laifi, za mu iya ɗauka insha Allah tabaraka wa ta'ala, da kuma nasiha kamar yadda suke gabatarwa. To sun ce musamman da yawa wani ya kira ni yana ta, ba mutum ɗaya ba, sun kai su uku wanda suka kira suke magana: "Malam, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Ta yaya za a yi ka zo kana kiran Ibnu Taimiyya kana danganta shi da munafurci? Yaya za a yi a ce Shekul Islam ana danganta shi da munafurci, mutumin da ya yi wa musulunci aiki, ya yi wa musulmai kaza da sauransu?" Irin waɗannan insha'iyat. To bambancinmu da ku salafiya, ku ji da kyau, shine kukan ɗauka idan mun zo muna magana, ko da mun yi zafi akan Ibnu Taimiyya, kuka ji harcenmu ya yi zafi, abinda kuke zato wannan zafin harcen namu daga wajenmu yake. Wasu ba a samu magabata malamai waɗanda suka rigaye mu ba waɗanda suka yi irin waɗannan maganganun akan Ibnu Taimiyya. Wannan shine babban kuskuren ku. Duk abin da za ka ji, musamman ni na faɗa kan Ibnu Taimiyya, mafi yawancin abin da zan faɗa, mafi yawancin abin da zan faɗa, wallahi wasu kinaya nake yi, ɓoye su nake yi, suna nan a cikin littafi mafiya muni akan Ibnu Taimiyya. Ba daga aljihuna na ciro ba. Ko da kun ji na yi zafi, ku fahimta ba da gangan ba ne, ba daga aljihuna na ciro ba, abu ne wanda yana cikin littafi, malamai ne kuma suka faɗa, wanda duk tsiyarka baka isa ka ce ba malamai ba. Wasu malaman ma waɗanda suka rayu da Ibnu Taimiyya, wanda suka gan shi ya gansu, suka yi musharaka, suka yi gogayya, su suka faɗa abubuwan da nake faɗa kan Ibnu Taimiyya. Ga wanda yake son ya tabbatar da haka, akwai dogon karatu da na yi akan asfejin Sarki Zaki, Silsilat Ibn Taimiyya fil Mizani, akan kyautan shirya da muka yi wa Habiyawa. Ya duba halƙoƙin farko-farko, zai ga yadda na jawo littattafai na karanto ra'ayyukan malamai akan Ibnu Taimiyya. Ibnu Taimiyan nan da fa kuke ɗaga wa mutane hankali a kansa, kuka mai da al'amarinsa ya zamanto wani ƙadiyya ta tattaunawa, ba sahabi ba, ba tabi'i ba, ba tabi'ut tabi'i ba, ba kowa ba, kuma ya zamana kawai shi kenan ba hali. Ku kuna da bakin da za ku yi magana akan shehin kowa, kuna da harcen da za ku yi magana akan kowa, amma ku ba a da harcen da za a yi magana akan shehin ku. Saboda Allah, wannan wani irin zalunci ne? Salafiya, wannan wani irin zalunci ne? Ya zamana ku za ku iya magana akan shehin kowa, ku ba za a iya magana akan shehin ku ba. Saboda wani dalili? Abin da aka faɗa masa ya zamanto sharri aka yi babu. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ya zama wani abu daban. Da Allah uwa ayi haƙuri, zan daga janareto insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, a yi haƙuri, an san yanayin irin ƙasar tamu sai a hankali. Yanayin ƙasar namu Najeriya sai a hankali. Allah ya gyara mana, Allah ya kawo mana mafita. Abin da muke faɗa shine ku ji tsoron Allah. Duk abin da muke faɗa kan Ibn Taymiyyah ba ma zaluntansa. Bal waɗanda suke zalunci su ne waɗanda suke cewa mun faɗi abin da san rai. Kuma in ba mu yafe musu ba, za mu tsaya da su a gaban Allah. Ga maganar da na faɗa wacce take ta ɗaga ƙura a tsakanin wahabiyar gata wanda ake ta kira. Sannan su malaman cikinsu su ji tsoron Allah. Babban illan ku shine kun sake Ibn Taymiyyah ya ɗora gwalaƙen ku akan ƙaya. In kun ce za ku bi Ibn Taymiyyah, mugun bakin munafiki ne, yayi ta tsiraitar da ku kenan. Zai gaya muku abu babu, can ya lallaba wani lungu kuma ya ce akwai, wani lokaci kuma ya ce babu, ya ce zai ce akwai kuma ya zama na babu. Eh, Ibn Taymiyyah haka yake, munafiki ne. Ku daina yadda da maganarsa 100%. In kun ga maganarsa ku koma, ku koma. To yau batun cewan sallah raka'a 1000, bari mu gani yan ɗariƙa. To wannan maganar ne ya ce wa Shekul Islam Ibn Taymiyya munafiki, ya ce wa Shekul Islam. To ga ta za mu karanta maka. Ba Abul Fati ba ne faɗa, ka kwantar da hankalinka. Ku gyara matsalan ku, kuna kallon Ibn Taymiyya mazaunin rumfan duniya ne, holoko ne, holoko ne, wallahi tallahi. Ga maganganun malamai kaɗan za mu gaya maka. In kana da zarra na hankali, bai kamata ka ɗauki Ibn Taymiyya a jagoranka ba. In kana da zarra na ƙwayan hankali, bai kamata ka ɗauki Ibn Taymiyya a mazaunin jagoranka ba. Ya kai ba wahabi, bai kamata ka ɗauke shi ba. Bar ku ji a gurguje, saboda maganar da nake son zan yi guda biyu ne. Danganta wa Ibn Taymiyya munafurci, cewan a danganta shi da munafiki, ba daga Abul Fati ba ne. A duba cikin Addurarul Kamina fi Ayanil Mi'a Thamina na Ibnu Hajarin Al-Asqalani, za a ga yadda ya kawo, ya ce wa minan nasi, daga cikin mutane, malamai yake nufi, daga cikin malamai manyan sibuhu ilan nifaqi, akwai wanda yake cewa Ibnu Taymiyya munafiki ne. To na faɗi wannan a littafi ne. Wa minan nasi, daga cikin mutane, manyan sibuhu ilan nifaqi, a cikin malamai akwai wanda yake cewa Ibnu Taymiyya munafiki ne. Me yasa? Li qawlihi fi Aliyin, saboda baƙaƙen maganganu da ya gaya wa Sayyidina Ali, cewan me? Inna Aliyan kana makhzulan haythu ma tawajjaha. Sayyidina Ali ya kasance abin tabarwa ne duk gurin da Sayyidina Ali ya nufa. Wa innahu hawala al khilafa. Ibnu Taymiyya ya ce Sayyidina Ali yayi niyan, yayi ta kwaɗayin ya samu khalifancin Annabi miraran, so da yawa, falam yanalha, amma bai samu khalifancin ba. Wa inna ma qatala rirriyasati lalid diyana, yayi yaƙi ne lirriyasati, saboda son shugabanci, lalid diyana, ba dan ya ɗaukaka addini ba. Waye ka wannan maganar? Ibnu Hajar ne. Ya ce daga cikin malamai akwai wanda suke kallon Ibnu Taymiyya munafiki ne. To na zo na ce munafiki, na danganta shi da munafurci, ka ce ban yi adalci ba. Ni ne ban yi adalci ba ko kai ne baka mun adalci ba? Yanda kuke kallon Ibnu Taymiyyah nan naku ba wata tsiya ba ce fa. Kawai daidai yake da kowa. In za ku daidaita shi da kowa, ku daidaita shi da kowa. Gurin da yayi daidai ku ɗauka, gurin da yayi kuskure ku nema mai gafaran Allah a shige wannan gurin. Shikenan, shikenan. Baka isa ka ce babu gurin da muka karanta ba, baka isa ka ce ba mu karanta daidai ba, baka isa ka ce ba mu fahimta ba. Ka san daidai muka faɗa, ka san daidai muka karanta, ka san mun fi ka ganewa, ka san mun fi ka ganewa. To bari ku ji, banda wannan ga wasu daga cikin malamai. Ibnu Hajarin al-Haitami, ba wannan Ibnu Hajar da muka karanta yanzu ba, Ibnu Hajarin al-Haitami a cikin littafinsa Al-Jauharul Munazzam fi Ziyaratil Qabril Mukarram, ga abin da yake faɗa. Yake cewa man huwa Ibnu Taymiyya, waye Ibnu Taymiyya? Ka ji abin da malamai suke faɗa kan Ibnu Taymiyya naka. Waye Ibnu Taymiyya? Hatta yunzara ilaihi aw yaqula fi shay'in min umuri dini alaihi. Waye Ibnu Taymiyya da za a kalle shi ma a mazaunin malami, ko a ce za a ɗauki wani al'amarin addini a mayar kan Ibnu Taymiyya? In ji malamai, ba in ji ni ba. Kuma waɗannan malaman ba Tijjanawa ba ne, balantana ka ce yan Tijjanawa ne sun tsane ka suna maka sharri. Bal da ya kawo cikin Alfatawal Hadisiya ma abin da ya faɗa, ya ce Ibnu Taymiyya abudun khazalahu Allah, bawa ne da Allah ya tabar da shi.
Wa adallahu, ya batar da shi, wa a'amahu, ya makantar da shi, wa asammahu, Allah ya kurmuntar da shi, wa azallahu, Allah ya kaskanta shi. Yace wa bizalika sarrahal a'immatu. Da haka wannan bayanin da na yi maka na cewa yadda Ibnu Taymiyya yake, manyan malamai suka bayyana, bayyanu fasada a hawalihi, sun bayyana munin halaye irin na Ibnu Taymiyya, wa kadhiba aqwalihi, da ƙarairayin maganansa. Wa man arada zalika, wanda yake son haka, fa alaihi bi mudala'ati kalamil imam al mujtahid al muttafiq ala imamatihi wa jalalatihi wa bulughi martabati al ijtihadi Abil Hasan As-Sibki wa waladihi At-Taj As-Sibki wa Sheikh Izz ibn Jama'a wa ahli asarihim wa ghairihim min ash-Shafi'iyya wal Malikiyya wal Hanafiyya. Wanda yake son ya ga abin da aka faɗa kan Ibn Taymiyyah na jingina shi da munafurci da cewa bataccen mutum ne, wanda yake makaryaci ne, maganganunsa a cike suke da ƙarya. Ya ce wanda yake son ya ga wannan mutum ya duba manya-manyan maganganun manya-manyan malamai mujtahidai, kamar irin maganan mujtahidin malamin da aka yi ittifaki akan imamarsa da nutsewansa cikin ilimi da martabarsa cikin ijtihadi, shine Abul Hasan Sibki. Ya duba zai ga mai faɗa kan Ibnu Taymiyya, wa waladuhu, da ɗansa Tajuddin Subki, da irin su Sheikh Al-Izz ibn Jama'a da ahlu asrihim wa ghairihim min shafi'iyya. Ka duba maganganun malaman Shafi'iyya, wal Malikiyya, da maganganun malaman Malikiyya, wal Hanafiyya, da maganganun malamai Hanafiya. Yace ka duba duk zaka ga bayanan da suka yi akan Ibnu Taymiyya. To ba mu gane ba, sai ku zo kuna ganin kaman daga cikin aljihunmu muka ciro. Shehul Islam, Shehul Islam, ka gyara dai kawai, a gyara. Kuma yana ɗaya daga cikin, kuna son ku tabbatar, ba yanzu kun ji maganan ɗaya ba, Ibnu Hajarin al-Haitami, to bari ku ji ga wani. Al-imam al-allama Shehul Islam fi zamanihi Abul Hasan Ali bin Ismail al-Qunawi, wanda a zamaninsa ana kiransa da Shehul Islam, shehin musulunci. Barka ji ra'ayinsa kan Ibnu Taymiyya. Wattafaqal huzzaqu, ya ce malamai masu hazaƙa da basira dukkansu sun yi ittifaqi fi zamanihi, a zamanin Ibnu Taymiyya fa, a zamanin Ibnu Taymiyya malamai su ga ittifaƙin da malamai suka yi akan Ibnu Taymiyya, min jami'il mazahibi, na dukkan mazhabobi, Hanafiya, Malikiya, Shafi'iyya, Hanbaliya, dukkansu suka ce me suka yi ittifaki? Ala su'i fahamihi, a bisa dolan ƙwaƙwalwa Ibnu Taymiyya yake da shi, yana da rubabban fahimta, su'i fahimihi wa kathrati khada'ihi, da yawan kusakuransa, wa adami idrakihi lil ma'akhiz daqiqa, da yanda baya riskan al'amura yanda ya kamata, wa tasawwuriha, da yanda zai gano ta. Yace arafu zalika, malamai sun gane wannan illan daga Ibnu Taymiyya, bil mufawadati fi majalisil ilmi, ta yanda suka tattauna da shi a zama na ilimi. Si in yayi wani katobaran sai a ce to zo ka zauna da malamai. Yana zama da malamai za su gano cewa bai da basira, bai da ƙwaƙwalwa. Zuciyarka ta daina kumfa, ta daina bombin. Ba Shehu Tijjani ba ne ya faɗa, malamai ne suka faɗa a littafi. Abin ne yake, ka je ka duba, an babu ka ce mun maka sharri. Ka duba, an babu ka ce mun maka sharri. Kai ya ƙara cewa ma, ya ce Ibnu Taymiyya min a'azamil kazaba, Ibnu Taymiyya yana daga cikin mafi girman maƙaryata. In kana neman maƙaryata na tsawon ƙarshe a duniya, ya ce ka samu Ibnu Taymiyya, yana daga cikin su. Wal fujjari, Ibnu Taymiyya ya ce fa, ba in ji ni ba, yana daga cikin fajirai. Wa annahu la dina lahu ya'tamidu alaihi, Ibnu Taymiyya bai da addini. Gashi shi ya faɗa. To bari ku ji, idan an tafi irin wajen sukan ma irin su a Sheikh Al'allama Ala'uddin Muhammad al-Bukhari al-Hanafi, wanda ɗaya daga cikin manya-manyan almajiran Sa'aduddin Taftazani. Bari ku ji me yake faɗa kan Ibnu Taymiyya. Yace inna man atlaqa ala Ibn Taymiyya Shaykh al-Islami yakfuru bi hadha al-itlaq. Wanda ya ce wa Ibnu Taymiyya Shaykhul Islami ma zai iya zamantowa kafiri. Shi ya faɗa wannan, shi ya kawo, sai ka je ka karata kai da shi, ba ruwanmu. To idan mun koma maganan can ta Ibnu Hajarin al-Asqalani da ya kawo ta cikin Ad-Durarul Kamina na cewan Ibnu Taymiyya daga cikin malamai akwai manyan sibuhu ilan nifaqi, wanda yake ganin Ibnu Taymiyya munafiki ne, yace saboda baƙaƙen maganganu da ya gaya wa Sayyidina Ali. To bari mu ji maganganun da Ibnu Taymiyya ya gaya wa Sayyidina Ali. Bari ku ji.
Idan mun duba Minhaju juz'i na 7 shafi na 155 da Minhaju juz'i na 8 shafi na 286, za ku ji me ya gaya wa Sayyidina Ali, za ku ji dalilin da ya sa wasu malamai suke cewa munafiki ne. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ai ya gaya mana me sharadin Sayyidina Ali ko? La yuhibbuhu illa mu'minun wa la yubghiduhu illa munafiqun. Haka manzo Allah ya faɗa, kama kala min ma hadha ma'anahu. Manzo Allah ya ce ba mai son Sayyidina Ali sai mumini, ba mai kin Sayyidina Ali sai munafiki, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La yuhibbuhu illa mu'minun, ba wanda zai so Sayyidina Ali sai mumini, wala yubghiduhu illa munafiqun, ba wanda zai ki Sayyidina Ali sai munafiki. To mu dawo cikin littafin Ibnu Taymiyya, Minhaju juz'i na 7 shafi na 155. Fa innan nasa, Ibnu Taymiyya ya ce mutane mutanazi'una fi awwali man aslama, malamai kenan yake nufin sun sassaba akan waye farkon ya musulunta. Faƙila Abubakar, wasu suka ce Abubakar ne awwalu man aslama, shine farkon wanda ya musulunta. Fa huwa asbaqu islaman, shi ya riga kowa shiga musulunci, min Aliyin, akan Sayyidina Ali. Waƙila, wasu suka ce inna Aliyan aslama, Sayyidina Ali shine ya musulunta qablahu, kafin Sayyidina Abubakar. Lakin na Aliyan, sai dai Sayyidina Ali kana saghiran, ya kasance yana ƙarami. Wa islamu sabiyi, to ku ji abin da Ibnu Taymiyya zai ga Sayyidina Ali. Wa islamu sabiyi, musuluncin dan ƙaramin yaro, fihi niza'un bainal ulama'i, akwai saɓani akan ingancin musuluncin ƙaramin yaro. Ma'ana Sayyidina Ali ya musulunta yana ƙarami, ko da an je shi ya fara musuluntan ma, to in ji Ibnu Taymiyya ya ce malamai sun sassaba akan musuluncin ƙaramin yaro, shin musuluncin sa ya inganta? Wato yana tambaya, tunda Sayyidina Ali ya musulunta yana ƙarami, shin musuluncin Sayyidina Ali ya inganta? Ibnu Taymiyya yake ga Sayyidina Ali haka. Ya jama'ar Annabi, wannan wani irin tunani ne kuke da shi kuke bin irin wannan mutumin bakin banasibi irin wannan ya gaya wa Sayyidina Ali haka? Gashi abin da yake faɗa, yace wa islamu sabiyyi fihi niza'un bainal ulama, yace wala niza'a fi anna islama Abi Bakrin akmalu wa anfa'u, babu jayayya musuluncin Sayyidina Abubakar shine yafi zamantowa akmalu, mafi cikawa, anfa'u, mafi amfani akan musuluncin Sayyidina Ali. Musa habban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a gurin mu dukkan su manya ne. Wa kulluhumu hazal mafakhira wal ula, dukkan su suna da daraja, suna da girma. Wanda ya ware yake ɗaukaka wani dan ya soki wani a cikin sabon Annabi, munafiki ne, kowaye shi. Duk wanda ya soki Sayyidina Ali ta hanyar ɗaukaka Sayyidina Abubakar munafiki ne. Haka duk wanda ya soki Sayyidina Abubakar ta hanyar ɗaukaka Sayyidina Ali munafiki ne. Sai dai mutum ya tsaya a tsaka tsakiya. La nufarriqu baina ahadin minhum, dukkan su sahabban manzon Allah ne, radiyallahu anhum ajma'ina, dukkan su Allah ya yarda da su. To Ibnu Taymiyya ga abin da yake ga Sayyidina Ali, idan an duba juz'i na 8 ma shafi na 286, ga abin da yake cewa: wa Aliyun, Sayyidina Ali, yathbutu lahu hukumul kufri wal imani, hukuncin imani da hukuncin kafirci zai iyawa kan Sayyidina Ali. Tafaddal, ga abin da malamin ka yake ga sahabban Annabi: yasbutu lahu hukumul imani wal kufri, hukuncin imani da hukuncin kafirci zai iya hawa kan Sayyidina Ali. Yace wa huwa dunal bulugi, lokacin yana dan ƙarami. Wasabiyul maulud, yaron da aka haife shi baina abawaini kafirai ni, tsakanin iyaye biyu kafirai, ya jiri alaihi hukumul kufri, hukuncin kafirci zai hau kansa. To Sayyidina Ali da aka haife shi radiyallahu anhu, a hannun wa ya tashi? A hannun manzon Allah Sayyidina Ali ya tashi, a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tashi. Da haka da manzon Allah ya zo da musulunci, musulunci ya zo ya tarar da Sayyidina Ali yana tare da Annabi. Sayyidina Ali ba wai ya zo ya samu Annabi da musulunci ba ne ya manne wa Annabi. A musulunci ya zo ya tarar da Sayyidina Ali yana tare da Annabi. To amma kun ji abin da Ibn Taymiyyah yake faɗa, magana ce ta al-Imam Shafi'i da malamai suka kawo, hukuncin yaron da aka haife shi tsakanin iyaye biyu kafirai. Sayyidina Ali wannan hukuncin ne akan sa? Ba wannan ba ne hukuncin akan sa. To gashi abin da Ibn Taymiyyah yake faɗa, yake cewa ya jiri alayhi hukumul kufri fi dunya bi ittifaqil muslimina, wai musulmai sun yi ittifaqi za a yi mai hukunci da kafirci tunda an haife shi tsakanin iyaye biyu kafirai. Yace wa idza aslama qabla al bulughi, idan ko ya musulunta kafin ya balaga, ala qaulaini, to.
To akwai maganganu guda biyu lil ulama na malamai, bi khilafil baligi, sabanin baligi, fa innahu yasiru musliman. Wannan baligin in ya zama ya shiga musulunci yana balagagge, shi ya zamanto musulmi, bi ittifaqil musulmi na musulmai sun yi ittifaqi. Ku lura da abu guda biyu. Duk gurin da ka ji Ibnu Taymiyya ya ce maka malamai sun yi ijma'i, malamai sun yi ittifaqi, na rantsi da Allah in ya faɗi haka so 10, ka bi takwas sai kaga ƙarya ne. Ka bi takwas, in dai ka ji Ibnu Taymiyya ya ce maka an yi ittifaqi, to bi ittifaqin, zaka samu shi da son zuciyarsa ne suka yi ittifaqi. Wallahi sai ka samu shi da son zuciyarsa ne suka yi ittifaqi. Kuma wanda yana daga cikin sharrin wabiyanci ga wanda yake bibiyan su, sai dai wanda ba su bibiyan su. Za ga malaman su na Saudiya in sun kawo kaji irin su Bin Baz, su Usaimin sun ce maka malamai sun ce, suka isa ayyana maka, musamman akan mas'alar da suke da saɓani da sauran musulmai. To in ka ji sun ce maka malamai, suna nufin Ibnu Taymiyya. Ka rantse wannan ba ka fara, sai dai in kai ba ɗalibin ilimi ba ne. Amma in ka ji sun ce maka akan mas'alar da suke da saɓani da sauran musulmai, sai ka ji sun ce maka wasu malamai sun ce, to wallahi tallahi Ibnu Taymiyya suke nufi. Ibnu Taymiyya suke nufi. Shi kuma Ibnu Taymiyya in ka ji ya ce maka malamai sun yi ittifaki, malamai sun yi ijma'i, na rantse da Allah in ya faɗi haka so 10, takwas ƙarya ne. Ka bi sai kaga ƙarya ne, shi da son zuciyarsa ya ittifaki, kamar yanzu yadda yake faɗa nan cewa musulmai sun yi ittifaki. Sai yake cewa wa kana islamu salasa, musuluncin sahabban nan guda uku, mukhrijan lahum minal kufri bittifaqil muslimina. Su kan waɗannan musuluncin su ya fitar da su daga kafirci. Musulmai duk sun yi ittifaki, da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru da Sayyidina Uthmanu, in ji shi ya ce wai musulmai duk sun yi ittifaki musuluncin su ya fitar da su daga kafirci. Wanda ba a yi ittifaki akan musuluncin sa ya fitar da shi daga kafirci ba shine Sayyidina Ali, in ji Ibnu Taymiyya. To idan ka fassara wannan maganar da hadisin manzo Allah, la yuhibbuhu illa mu'minun wala yubghiduhu illa munafiqun, ba mai son Sayyidina Ali sai mumini, ba mai kinsa sai munafiki, ta hau kan Ibnu Taymiyya ko ba ta hau ba? Da haka sai ka koma kan maganan can ta Ibnu Hajar, wa minan nasi man yansibuhu ila nifaqi. Daga cikin malamai akwai wanda yake cewa Ibnu Taymiyya munafiki ne. Ba in ji mu ba, kar maka zafi. Bal sai ya ci gaba ma, sai ya ce bari ku ji, wa amma islamu Ali, amma musuluncin Sayyidina Ali, fa hal yakunu mukhrijan lahu min al-kufri, shin musuluncin sa zai iya fitar da shi daga kafirci? Ala qaulaina, akwai maganganu guda biyu mashhurai ni shahararru. Wai akwai maganganu guda biyu wai shahararru, wasu suna ganin musuluncin Sayyidina Ali ya fitar da shi daga kafirci, wasu kuma suna ganin bai fitar da shi ba. Abun wasa, wai yaro ya tsinci haƙori, abun wasa. Da kai da wanda kuka yi ittifaƙin duk ƙarya kuke yi in an yi dukkansu. Wani ƙato ne zai zo wai da sunan malami ya ce wai yana har yana da wani ittifaki wai na Sayyidina Ali musuluncin sa ya fitar da shi da kafirci ko bai fitar da shi ba. Shi waye shi malamin a musulunci da zai gaya wa Sayyidina Ali haka? Da har kai zaka zo kai wannan yaye mayayiman, in akwai shi da kai da shi Ibnu Taymiyya duk ƙarya kuke, kuros mun soke ku. Mahaukaci kawai, ku zo kuna gaya wa sayyidina sabban annabi magana, sannan kuma ku je gefe wai ku kuna faɗa da yan shiya wai suna zagin sahabbai. Ga masu zagin sahabbai ƙarara, zagin rashin mutunci da sunan ilimi. Kamar Sayyidina Ali ne zaka tsaya wai kana cewa wai wani an yi ittifaki, wai an yi ittifaki, wai shin akwai saɓani, shin ya fita daga musulunci ko yana kafirci? Waye isa? Waye isa? Waye shi? Waye shi? Wani malami ne? Waye isa? Sayyidina Ali, kanin annabi, sirikin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A tsaya na wannan maganan wai tunda yana yaro shin musuluncin sa ya kaza. Wannan rashin tunani irin na Ibn Taymiyya ina zai kai ku? To ku ji fa abin da yake faɗa cewan amma musuluncin Sayyidina Ali, shin musuluncin sa ya fitar da shi? An fa yadda ya shiga musuluncin, amma wai shin musuluncin sannan fa hal yakunu mukhrijan lahu min al-kufri, shin musuluncin ya fitar da shi daga kan kafirci? Ala qaulani mashuhurai ne, akwai maganganu guda biyu shararru. Wa mazhabu Shafi'i anna islam as-sabiyyi ghairu mukhrijin lahu min al-kufri. Mazhaban Imam Shafi'i shine musuluncin yaro bai fitar da shi daga kafirci ba. Shi kuma al-Imam Shafi'i yana magana akan yaron da aka haife shi akan iyaye biyu kafirai ya tashi a cikin su.
Shi musuluncin sa yake magana. Imamu Shafi'i ba wai yana magana akan Sayyidina Ali ba ne, amma kun ga yanda ya naɗo jelar ya kawo ta kan Sayyidina Ali, saboda tunda zai soki Sayyidina Ali bari ya haɗa kansa da al-Imamu Shafi'i, wanda kuma kowa ya san matsayin al-Imamu Shafi'i akan Ahlul Baiti. Sai ya ce to bar ku ji abin da ya ƙara ga Sayyidina Ali. Sai ya ce wa amma kaunu sabiyin minas sibyan, dan an samu wani yaro daga cikin yara, Sayyidina Ali fa, Sayyidina Ali fa, wai Ibnu Taymiyya yake cewa amma kaunu sabiyin minas sibyan, da an samu wani yaro daga cikin yara wanda wannan yaron qablan nubuwati, kafin zuwan annabta, Sayyidina Ali fa, sajada li sanamin, yayi sujada wa gunki, aw lam yasjud, ko bai yi sujada wa gunki ba, fa huwa lam yu'raf, wanda ma ba a sani ba, zai iya yiwa yayi sujada wa gunki, zai iya yiwa bai sujada wa gunki ba. Sai ya ce fala yumkinul jazmu bi anna aliyan aw Zubair, ba zai yi mu tabbatar cewa Sayyidina Ali ko Zubairu wani hawa huma ko wani makamancin su lam yasjudu li sanamin, ba mu da yaƙinin cewa ba su yi sujada wa gunki ba. Har ya ci gaba gurin da yake cewa bal hadha yuqal li anna min adati quraishin qabla al-islam, abin da za a ce yana daga cikin al'adar Larabawa kafin zuwan musulunci, an yasjudu lil asnami, suna sujada wa gunki. Wa hina idhin, tunda haka ne, fa hadha mumkinin fi sibyani, zai iya yiwa kan waɗannan yaran, yana nufin za Sayyidina Ali, kama huwa al'adatu fi misli zalika, kaman shine al'ada a wancan lokacin. Wanda kuma ya tabbata duk wani abubuwan da za a zo a faɗa Sayyidina Ali ya yi sujada wa gunki, ya sha kaza, ƙarya ne, ƙarya ne. Sayyidina Ali rainan manzo Allah ne, a hannun annabi ya tashi kaf waɗannan abubuwan Allah ya kiyaye Sayyidina Ali, bai yi ko ɗaya ba, bai sha giya ba, bai yi zina ba, bai yi caca ba, bai yi sujada wa gunki ba. Wani maluhun malamin su dabba yana na yana cewa wai su sahabbai su Umar yan kulob ne, su wane ya kira sunan Sayyidina Ali, wai zuwa suke su shiga a sha giya a zo ana tambele. Ƙarya ne, ƙarya ne. Sayyidina Ali rainan annabi ne, bai yi wannan abu ko ɗaya ba. Wannan ne take muku ciwo. Su suna da daman su sakewa su duba sahabban manzo Allah su ɗana musu bullet ɗin rashin mutunci yanda suka ga dama. Ku kuma zo ana magana ana warware shubahan su, hankalinku ya tashi. Gashi kuma idan kun duba, mu koma maganan nan ta Ibn Hajar, bari ku ganta karara yanda Ibn Hajar ya ce wa minan nasi man yansibuhu ila nifaqi, daga cikin malamai akwai wanda yake cewa Ibn Taymiyya munafiki ne. Ya ce liqauli fi aliyin, saboda maganan da ya faɗa kan Sayyidina Ali cewan Sayyidina Ali qatala lir riyasati lalid diyana, Sayyidina Ali yayi yaƙi ne dan neman mulki ba dan addini ba. To gata a duba Minhaju juz'i na 6 shafi na 191, Ibn Taymiyya ya ce fa inna aliyan, Sayyidina Ali, qatala alal wilayati, yayi yaƙi ne alal wilayati dan neman mulki, wa qutila bi sababi zalika khalqun kathirun, da yi yaƙin aka kashe mutane da yawa. Walam ya hasul fi wilayatihi la qitalun lil kufri, tun da yake mulki ba abin da ya faru na yakan kafirai a mulkin sa, wala fathul li biladihim, ba a buɗe garin kafirai ko ɗaya ba, wala kana al muslimuna fi ziyadati khairin, musulmi ba su karu da alkhairin komai ba lokacin zamanin Sayyidina Ali. Tafaddal. Bal gashi a nan ma sai yake cewa in jaza an yi zanna bi Abi Bakar radiyallahu anhu annahu kana qasidan lirriyasa, in ya cancanta za a iya kallon Sayyidina Abubakar ya kasance yana kwaɗayin mulki ne bil baɗili, ta hanyar da bai dace ba, ma annahu lam yu'raf minhu illa dudda zalik, tare da cewa ba a san wani abu ga Sayyidina Abubakar ba sai kishiyan haka. Fazzannu biman qatala alal wilayati, a yi zaton wa wanda ya yi yaƙi dan ya samu shugabanci, yana nufin Sayyidina Ali, walam yasullahu maqsuduhu, kuma abin da yake so din bai samu ba, aula wa ahara, shi ya fi cancanta. Don haka magana ce guda ɗaya, in za ku gyara yanayin lamarinku, ku gyara yanayin lamarinku. Wani zai iya cewa to ai gashi ai Ibn Taymiyya yana wani guri yana cewa Sayyidina Ali radiyallahu anhu yana yabansa, to ai yana ɗaya daga cikin munafurcin kenan, ai yana ɗaya daga cikin munafurcin. Ka faɗa abin da ka ga dama a can, nan kuma ka zo ka faɗa abin da ka ga dama saboda kana tsoron kar a kama ka. Wadih mai wannan maganganun ba nasibi ne, wadih baya son Sayyidina Ali, wadih Ibn Taymiyya baya son iyalan gidan manzo Allah. Abu ne a fili ƙarara, Ibn Taymiyya baya son iyalan gidan annabi. Da haka da Allah masu cewa Ana ce mai munafiki, ana ce ka ji a hankali, ka kwantar da hankalinka, ba ni na faɗa ba, a littafi ne, malamai ne suka faɗa. Ya rage maka kuma ka je ka yi kokuwa da su, kuma a je a nemi halka na wanda na kawo malamai da yawan gaske wanda suka yi maganganu mafiya muni ma akan Ibnu Taymiyya akan wannan. Yana na a fejin Sarki Zaki, a je a duba. Wannan kenan. Magana da nake son zan rufe da ƙarshe, zan rufe daga ƙarshe, magana ce ta na abin da ya shafi wannan, ba wannan maudu'in ba, magana ce na abin da ya shafi wato Dr. Jaki na garin nan namu, wanda kowa ya ga abin da ya yi ranar Juma'a da sauransu. To wannan za mu yi kira na farko, akwai ranar Juma'a lokacin da shugabannin ƙungiyar Izala suka zo Bauchi. Bayan shugabannin ƙungiyar Izala sun zo Bauchi, an ga zaman su tare da mai girma gwamna, yadda aka zauna da su. Bayan an zauna da su, an ga wasu daga cikin malaman ɗariƙa, akwai kamar Saidi Ali ɗan Maulan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, akwai irin su Sheikh Balaraba Isa da wasu sauran malamai ne na ɗariƙa, ɓangaren ɗariƙa, wanda aka zauna da su. To abin da yake sa nake son zan isar da wannan saƙo biyu ne nake so zan isar a dunkule insha Allah tabaraka ta'ala sari'an. Saƙo na farko shine, wasu sun ce muna jin raɗe raɗi raɗe raɗi ne, muna jin maganan yana yawo a guri ɗaya haka cille cille a gari, amma meye gaskiyan hakikanin wanda ake zargin sun faɗa ɗin, sun faɗa ko ba su faɗa ba, Allahu alamu. Cewan da Saidi Ali dan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya je ya ce shi yanzu a Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya ce a yafe masa, ba ruwansa da wannan rikicin da ake yi, ba ruwansa da batun da Dr. Jaki da sauransu. To saƙon da nake so zan isar anan, wannan magana na farko sunan ta ƙarya, a ji wannan da kyau. Magana na ɗaya kenan, sunan ta ƙarya. In ma an faɗi wani abu to makamancin haka, to ba da irin sigar da waɗannan yanda mutane suke yaɗawa ba, ba da irin wannan sigan ba. Na farko duniya ta sani, Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Allah ya ƙara masa lafiya da tsawon kwana, bai san wani mutum sunansa Dr. Jaki ba, bai da alaka da shi, bai san sa ba, bai taɓa magana a kansa ba, bai san waye shi ba. Duniya ta fahimci wannan. Kuma tun da ake wannan ƙadiyyar tun daga farkonta har zuwa yanzu, kowa ya sani abokan faɗan Dr. Jaki mu ne, mu ne abokan faɗansa. Kuma shi ma da kansa ya faɗa mu ne abokan faɗansa, da mu yake yi. Da haka yana ɗaya daga cikin irin kowa mutumin da shi Dahiru Usman Bauchi yana neman ya yi jika da shi, amma saboda rashin kunya yake irin waɗannan abubuwan, yake ƙoƙarin ya nuna wai shi ga da wanda yake faɗa, wanda ka san sama ta yi wa yaro nisa, launa ba albadra kilabul wara ma wasalan nabu ila albadri, alkalbu yambahu wal qafilatu tasiru shattana ma baina thara wa thurayya. Haka kuke tsakaninka da Sheikh Dahiru Usman Bauchi, bai san ka ba, kai kake ta hayaniyanka a kansa, bai san ka ba, ka dai tsaya akan mu Musa anninka din, wannan shikenan ya wadatar. Abinda nake so in gaya wa mutane, batun ciwon Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya yi magana a kansa, ya ba da sako, ya ce a shi baya son kaza, wannan ƙarya ne. Ba wani saƙon da ya bayar a kansa, bai san sa ba tun da, kuma yanzu ba abin da zai sa ya san shi, bai da alaka da shi, wannan ƙarya ne. Abin da ya sa aka ga kamar irin su Saidi Ali sun je, ba yanda za a yi misali a garin Bauchi ana kuma rikicin nan da ɓangare biyu da 'yan ɗariƙa da sauransu, ya zamana za a je gurin su shugabannin Izala sun zo su nemi alfarma a wajen gwamna, sai ya zamana su 'yan ɗariƙan da ake abin da su ba a kira su ba, an zo an yi zaman da su. Wannan kawai shine dalilin bayyanan su a gurin. Amma cewan shi Dahiru Usman Bauchi ya ce shi baya son kaza, baya son kaza, yanda muke jin wai wai magana tana ɗan cilluwa wasu gurare, wannan ƙarya ne. Babu wannan zancen, babu wannan zancen, babu wannan zancen. Wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu a shine wato su kansu daga cikin alhamdulillahi zaman ya ba da natija. Wasu daga cikin malaman Wahabiya da malaman Izala sun fahimci cewa rikicin da ake yi da shi wannan bawan Allah da yawa manzo Allah sula adabi, ba ana magana bane akan wai tauhidi ko ana magana akan kadiyan isti'ana ko istigasa ko tawassuli, ba akan wannan bane. In akan tauhidi ne, tun can kafin wannan rikicin ya fara mun san matsayin tauhidin Wahabiyawa, mun san irin tauhidin su, mun san ya suke kallon tauhidi, mun san Wahabiya ba su yadda da istigasa ba da wani da annabi ba, mun san ba su yadda da isti'ana da annabi ba, mun san ba su yadda da tawassuli da annabi ba.
Mun sani wannan duka, kuma su ma in za su yi adalci sun san wannan abin haka ne. To akan wannan ne ake faɗa? In akan wannan ne ake faɗa, me yasa ake yi da shi shi kaɗai bayan aƙidan ta dukkan Wahabiyawa ne gaba ɗaya? To kun ga ashe abin da yake faruwa na cewan ana yin faɗa ne wai akan tauhidi, ko ana yin faɗa ne akan istigasa ko isti'ana ko wane ne da manto tawassuli da annabi, ba haka ba ne. Aji da kyau, mas'ala ce guda ɗaya, ana yin ta ne akan su'ul adabi da yayi wa manzon Allah. Ba kuma yanda ake faɗa ko ma akan shehunanmu, ba akan shehunai ba ne, ba akan shehunai ba ne. Wallahi wallahi ba shi kadai ba ne mai zagin shehunan. Masu zagin suna nan suna ta yi, masu zagin suna nan suna ta yi, ba abin da ya faru. Ba akan shehunai ba ne, akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maganar da ya faɗa wa manzon Allah ta rashin mutunci, mutumin da yake amfanuwa da manzo Allah, in zai yi sallah sai ya halatto da annabi, in zai yi azumi, in zai komai da yake yi, ba abin da yake yi da sunan musulunci wanda ba manzo Allah ba ne ya kawo. Sannan kuma ya zo ya ce baya son taimakon annabi, wannan ya zama rashin mutunci. Kuma kalman mutum ya ce baya son taimakon annabi, ga duk wanda ya faɗe ta kafiri ne mutlaƙan. Wannan ba wani dalilin da zai sa a saurarawa a kai. Duk wanda ya ce baya son taimakon manzo Allah kafiri ne, kafiri ne, kafiri ne, kafiri ne. Muna daɗa jaddadawa, duk wanda ya ce baya son taimakon annabi, sai dai in zaka bar wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam musuluncin da ya zo da shi dan ya taimake ka. Tun daga kan sallar da ya zo da ita ya taimake ka ne, zakkan da ya zo da ita ya taimake ka, hajjin da ya zo da shi ya taimake ka, azumin da ya zo da shi ya taimake ka, bin iyaye, sadaka, zama da makwabci, komai da manzo Allah ya koya maka har yau har gobe, in kai musulmi na gaskiya ne, ba motsin da zaka yi ba tare da taimakon annabi ba. Shiga bayan gida sai ka nemi taimakon annabi, sai ya gaya maka addu'an shiga bayan gida. In za ka fito sai ka nemi taimakonsa ya koya maka addu'an fitowa. In za ka fita daga gidanka sai ka nemi taimakon annabi ya koya maka addu'an fita daga gida. In ka dawo sai ka nemi taimakonsa ya koya maka addu'an shigowa cikin gida. In za ka yi bacci sai ka nemi taimakon annabi ya koya maka addu'an bacci. In ka tashi sai ka nemi taimakon annabi ya koya maka addu'an tashi daga bacci. In za ka sa sutura sai ka nemi taimakon annabi ya koya maka addu'an sa sutura. In zaka cire, annabi ya koya maka addu'an sa sutura. Ko in zaka ci abinci, annabi ya taimake ka ya koya maka addu'an da zaka faɗa. In ka koshi ya taimake ka ya koya maka abin da zaka ci. In ka sha ruwa ya taimake ka. Ga yan motsi ɗaya da kake a mazauninka na musulmi wanda ba taimakon manzo Allah kai, sai kuma ka fito sai ka ce ba na neman taimakon annabi, sunan ka arne. Haza huwa, wallahi haza huwa. Duk wanda baya ce ya ce baya son taimakon annabi arne ne. In ka ga baka shiga wuta ba, wallahi mutuwa ne baka yi ba, amma wallahi sai ka shiga wuta. Eh, ƙwarai da gaske, tunda Allah ne ya gaya mana alqur'ani, laqad manna Allahu 'alal mu'minina, Allah ya yi muku baiwa, iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Da kafin zuwan annabi kowa a ɗinke yake cikin bata. Manzo Allah ne da ya zo sallallahu alaihi wa sallam ka samu haka. Kuma ya faɗa a hadisi ingantacce, ya gaya wa hadisi sahabbansa, har kuma mu yana kanmu: alam takunu dullalan fahadakumullahu bi, ba ku zaman batattu ba, da ni Allah ya shirye ku. Wa kuntum alatan fa agnakumullahu bi, ba ku zamanto matsiyata talakawa ba, da ni in ji annabi Allah ya azurta ku. Wa kuntum mutafarriqina, ba ku zamanto a rarrabe ba, fa allafa baina qulubikum bi, da ni Allah ya dinke tsakanin zuciyanku. Wanda ya ce baya son taimakon annabi, in kana neman arni mai lasisi ka ce gashi nan, ka nuna shi ka ƙara nunawa. A ni ina nufin in na shiga musulun, in na shiga cikin bala'i ba na neman wai. Wani mahaukaci ya ce wai malam, malam, to yanzu in ina cikin ruwa, in ina cikin ruwa da ina cikin ruwa shikenan kawai he na fada, da na fada ɗin nan malam, annabi zan kira ko Allah zan kira, kowa zan kira? Na ce idan ka fada a cikin ruwan nan, idan akwai wani a can kan gada ka kira shi ya zo ya cece ka. In kai ta cewa Allah Allah, wallahi mutuwa za ka yi, mutuwa za ka yi. Wai yanda yake faɗa ne a shirmansa, wai sai ya haka sai ya ɗauko microphone sai ya ce ba ni wannan microphone ɗin. Akwai wani yaro a kusa da shi, sai ya miƙo masa microphone ɗin, sai ya ce gashi ya kawo, kun ga ya taimake ni ya bani. Aka ce eh. Sai ya ce to in yes miƙo, in yes miƙo, in wai sai ya ce in yes miƙo. To abin da ya kasa ganewa, da ya ce in yes miƙo, in yes bai miƙo ba, da a gurin sai ya ce Allah miƙo, Allah miƙo, Allah miƙo, ya ga ko Allah zai miƙo mai microphone ɗin. Wannan wani rashin basira ne. Haka ake fahimtar tauhidi? Da kwaba da shirme haka ake fahimtar tauhidi? Allah Tabaraka wa Ta'ala, kullum muna gaya wa mutane ku ji da kyau. Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala ya ce wa manzo Allah a cikin Alqur'ani, wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama. Ya Rasulallahi, lokacin da kai jifa, ba kai kai jifa ba, Allah ne yayi jifa. Allah ya ƙara cewa manzo Allah, innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Waɗanda suka yi maka mubaya'a, suka yi cappa, suka bi ka, suka gaisa da kai a ƙarƙashin bishiyan nan, ba da kai suka gaisa ba, da Allah suka gaisa, hannun Allah ne akan hannunsu. Tafaddal, hannun Allah. Ka annabi ya yi jifa, Allah ya ce ni na yi. An gaisa da annabi, Allah ya ce da ni aka gaisa. Allah ya ce wa man yuɗin rasula faqad ata Allah, wanda ya bi annabi Muhammadu ya bi Allah. To kiyasan ka annabi ya yi jifa, Allah ya ce shi ya yi. An gaisa da annabi, Allah ya ce da ni aka gaisa. Ka bi annabi, Allah ya ce ni ka bi. In ka nemi taimakon annabi, taimakon wa ka nema? In dai kana da hankali, taimakon Allah. In taimakon ka nemi taimakon annabi ya zamanto shirka, to bidabt bidabt ya zama na cewa gaisawa da aka yi da annabi aka ce da Allah aka gaisa ya zama shirka. Ku fahimta wahabiya, Qur'ani tabihu, ku gyara kwakwalwanku, ku gyara saitinku. Kuma shi Allah ne ya faɗa, ya ce in ana zo, in za a je gurin sa abu ta kan annabi. Ko kana nufin wannan ayat ta expire ne alqur'ani? Walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Inda sun yi zunubi, sun zalunci kansu, sun zo gurinka ya Rasulullahi, ka nema musu gafaran Allah, suka nemi gafaran Allah, za su samu Allah mai yawan gafara mai karɓan tubansu. Ayat ta expire ne alqur'ani? Ina hankalinku ya je? Kuma ga Allah yana zargin waɗanda suka ce ba za su je gurin annabi ba, ya ce ‘yan wuta ne, ba zai gafarta musu ba. Wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi lawwaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirun sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum inna Allaha la yahdi al-qawmal fasiqin. Duka ba ku san wannan alqur'ani ba? A raba ku da annabi karara. Sallar da annabi ya zo da ita kayi, zakkan da ya zo da ita kayi, azumin da ya zo da shi ka yi, amma kuma ga cewa ka buɗi baki ba na son taimakonsa, mujirimi fasiki. Duk wanda ya ce baya son taimakon annabi mujirimi ne, fasiki ne, arne ne, ya haramta ka bi shi sallah in baya son taimakon annabi. Saboda a lokacin da zai yi sallan, in ya isa, in mutum ya isa ya zo ya ce Allahu akbar, in ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ya ƙi ya ce ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ya gani in sallar za ta ji. To da haka maganar da ake cewa wai Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi ya ce kaza, ku sani Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi bai da alaka, bai san waye Dr. Jaki ba, bai taɓa yin magana a kansa ba, bai san sa ba, bai yi magana a kansa ba, musamman a wannan kadiyar bai san shi ba, bai yi magana a kansa ba. Wannan kenan, ya kamata mutane su fahimci wannan. Sannan kuma daga ƙarshe shawara, duk da cewa su a ƙungiyar izalan da suka zo zuwansu ya zama musu darasi, in sun yi dan Allah ne ladansu yana gurin Allah, in sun yi kuma da kyakkyawan niyya na zuwa su taimaki wani wanda suke ganin yana cikin kunci, to amma shi dai ya watsa musu ƙasa a ido. Kun ga abin da ya musu, cewan ma mutumin da ya yadda ya ce a cikin lauyoyinsa akwai arna, akwai kiristoci, ya yadda su sa baki akan kadiyarsa, amma yan uwansa musulmai kuma ya ce bai yadda su sa baki akan kadiyarsa ba. To daga ƙarshe muna ba su shawara su sani wannan mutumin maridun ne aqliyan wa nafsiyan, maridun aqliyan wa nafsiyan, yana da taɓin hankali a hankalinsa kuma zuciyarsa ba ta da kyau. Su fahimci haka, maganganunsa za su nuna haka wallahi. Domin abin da ya sa mutumin da ka fito daga cikin kurkuku, aka fito da kai daga cikin kurkuku, lokacin da ka fito me ya kamata ka yi? Kar ka lura da maƙiyanka, kar ka lura da masoyanka na gabanka. Me ya kamata ka yi? Abu na farko, ka lura da Allah, ka yi wa Allah godiya da Allah ya kubuto ka ya dawo da kai cikin iyalanka. Abin da ya sa aka kama ka, Allah ya maka karatu a kurkuku a kansa, sai ka ja baki kai shiru, ka daina maimaitawa, ka daina gadara da zagin mutane da fariya. Amma na fito ɗaki na ma yana nan, na ce a ajiye min, wa kake gwadawa? Allahn da ya maka ni'iman ya fito da kai, shi kuma yanzu kake yi wa haka?
Ai inna Allah iza an'ama ala abdin yuridu an yara athara ni'matihi alayhi. Da lokacin sai ka lura da ni'imar da Allah ya yi maka, ka girmama Allah, ka mutunta Allah Tabaraka wa ta'ala, cewan yayi maka baiwa da ka fito, to a girmama shi, a kimanta wannan ni'imar da ya maka. Amma ba a yi irin wannan hayaniyar ba da sauransu. Abu na biyu da yake cutansa, mabiyansa, ku zamanto sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a mazauninsa na wato arjahul khalqi aqlan sallallahu alaihi wasallam, duk halittun Allah ba mai hankalin manzo Allah. Duka in za a ɗauki halittu da na mala'iku da na aljanu da na mutane da na tsuntsaye da na kowa waye, da halittun da muka sani da wanda ba mu sani ba, a ajiye hankalinsu a mizani, a ɗauko hankalin manzo Allah a ajiye a mizani, hankalin Annabi Muhammadu sai ya rinjaye hankalin dukkan halittu. Annabi ya fi dukkan halittu hankali, ya fi su hangen nesa. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa manzo Allah wa shawirhum fil amr fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Annabi, kai shawara da sahabbanka, ka dinga neman shawaransu. In ka tashi za ka yi abu, bayan ka nemi shawararsa kuma sai ka nemi shawararsu kuma sai ka dogara da Allah. Wa amruhum shura bainahum, al'amarin musulmai da sabon annabi da sauran musulmai, al'amarin su shawara ne. To ta yaya zai yi zamana kai baka da abokan shawara? Baka da abokan shawara. Ku gaya mun mutum ɗaya daga cikin Izala nake faɗa, daga cikin Wahabiyya kaf ɗinsu, ba mu ba, mutum ɗaya da ya taɓa fitowa ya ba da shawara a kansa, ya ɗauki wannan shawaran, ba bai mai da abun faɗa, ya mai da abun cewa wancan ya mai raddi ba ne, shi ma bari ya mai raddi. Ba a bashi shawara ya karɓa. To yaushe rayuwa za ta tafi a haka? Sunan ka malami, amma ba za a baka shawara ka karɓa ba. Yan kungiyan kun na wahabiyanci ba za su baku shawara ka karɓa ba. Musulmai ba su baka shawara ka karɓa ba. Wanda kake kallon su makiyanka ne, yan dariƙa, ba su baka shawara ka karɓa ba. Yaushe zaka tafi haka? In dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a wanda baya buƙatan hankalin kowa dan ya zartar da wani abu, Allah ya isar masa shi kadai, Allah ya wadace shi. Amma Allah ya ce masa wa shawirhum fil amri, annabi kai shawara da sahabbai. To kai me yasa ba za ka yi shawara ba? Duk wanda ya ji wannan abin da ya faru, ai an san an yi rashin hankali, an yi kwaba. Mutane zo su taimake ka kai musu irin wannan abubuwa. Kuma su ma dai madallan su da sun lura da lamarin manzo Allah ya ba su zo su yi haka ba. To da haka saƙon da muke so mu isar a sani da kyau shine cewan wai Maulana Shaɗa Rubuci ya sa bakin sa wannan kadiyan ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Duk wanda ya ji ana magana yadda kuke jin ta wai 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 a gari, haka mu ma muke jin ta. Mun ji an ce wani mutum ne ya faɗe ta daga Kano, wanda ya zo garin nan, sunan shi wane wane, ya zo ya faɗe ta. To alhamdulillah, can takurin kus ta zo mu ji ta, ta shiga ta nan ta fita ta nan, babu gaskiya, babu ɗanɗanon gaskiya a cikinta. Da haka Allah ya datar da mu, Allah ya ganar da mu albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ganar da al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ganar da musulman da ba su gane ba su tsinkayi cewa manzon Allah shine asalul khairati wal barakati. Annabi shine dalilan alkhairi duniya da lahira. Allah ya sa su gane haka, Allah ya sa su gane haka. Musulmai su fahimci cewa manzo Allah shine dalilan alkhairi duniya da lahira. Wanda ya raba ka da annabi ya raba ka da Allah, wanda ya haɗa ka da annabi ya haɗa ka da Allah. Ba a zuwa kan Allah ba ta kan manzo Allah ba. Wa anta babullahi ayyum ri'in atahu min ghairika la yadkhulu. Manzo Allah kai ne kofan Allah, duk wanda ya je wajen Allah ba ta kanka ba ya Rasulullahi ba zai shiga ba, sunan shi barawo. Ya kamata salafiya su gane haka. Manzo Allah shine babul khairati sallallahu alaihi wasallam, shine dalilul khairati, sharaful mawjudati sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Allah ya ganar da mu albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace, Allah ya datar da mu, Allah ya shiri salafiya, Allah ya shirye su. Yan uwa, ku yi ta musu addu'an shiriya, ku yi ta musu addu'an shiriya. Bata ne ya zo ya riske su, amma muna addu'an Allah ya ganar da su. Barkan manzo Allah sallallahu alaihi sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kasira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.